Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da mu ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shirin ne da hukumar gudanarwa ta Tozali TV da ke birnin tarayya Abuja take ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin sahalewa na wato Maimuna Abubakar take sanya idanu wajen kammala shirin. Shiri ne da yake tattaunawa da matasa 'yan gwagwarmaya, wani ɓangaren haɗa 'yan siyasa. A dai cikin shirin muka gayyato 'yan kasuwa da ma ɗalibai duka dai domin jin irin faɗi tashi da gwagwarmayar da suka sha a rayuwarsu kafin su kai wannan matsayi. Wanda muke tattaunawa da waɗanda suke gaba ci gaba da ma waɗanda suka ci gaba da ma waɗanda suke rarrafe domin ganin sun samu kafar tashi. Duka dai a cikin wannan ƙunshin shiri na Zauren Matasa. Kamar kowane mako mukan gayyato baƙo, wanda kuma a wannan mako ma mun gayyato guda daga cikin matasa waɗanda suke faɗi tashi domin ganin cewa sun dogara da ƙafafunsu, kuma sun yi faɗi tashi domin ganin cewa a gobe an dama da su. Kamar kowane mako, sunana Abdullahi Muhammad Rum da nake kasancewa da ku kimanin rabin sa'a. A daidai wannan lokaci muna tafe da babban baƙon namu na wannan rana. Kafin mu tsunduma cikin shirin, a dakace mu. To masu kallon, barkanmu da dawowa cikin shirin Zauren Matasa, wanda tun da fari mun sanar da ku cewa muna tafe da babban baƙon a wannan rana, wato Aliyu Abdullahi, wanda matashin ɗan kasuwa ne da yake gwagwarmaya a harkokin rayuwa ta yau da kullum, kuma wanda yake da business center, wato cafe. A daidai wannan lokaci, Aliyu, barkanmu da shigowa cikin shirin Zauren Matasa.
Barkanmu dai.
A gaba ta farko, kamar yadda muka saba, mukan idan mun gayyato mutum mukan ji cikakken sunan sashen da inkiya da kuma irin gwagwarmayar da ya sha a daidai rayuwarsa. Sannan a gaba ta biyu mukan shiga tsunduma cikin tarihin rayuwa. Amma za mu so mu san cikakken tarihin Aliyu, wato suna da kuma cikakken tarihin rayuwa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aliyu Abdullahi. Na zaune a garin jihar Kano, kuma ni haifaffen jihar Kano ne.
To a dai yanzu da ka faɗi sunanka, shin a taƙaice menene tarihin rayuwar Aliyu? Ɗan wace unguwar ne, daga ina ya fara zuwa wace unguwar? Shin a nan ma aka haife shi ko dai ya zo Kano ne?
A gaskiya a nan aka haife ni. A nan aka haife ni, na yi rayuwata, na yi primary school, na yi secondary school, har na yi jami'a.
To kun ji takaitaccen tarihin shi kansa Aliyu Abdullahi wanda muka gayyato muku a wannan rana. To a dai gaba ta biyu, idan kowa ya sani cewa in ka ji tarihin wani kana buƙatar ka ji shin a rayuwar makaranta yaya aka fara gudanar da rayuwar makaranta kacokan tun daga primary school, ko in ce daga pre-nursery zuwa nursery zuwa primary school, secondary, har zuwa matsayin jami'a. Shin wace makarantu Aliyu ya yi, idan mai kallon mu da masu kasancewa da mu suna so su ji?
Akwai Maitama Yusuf Memorial Primary School. Ita na halarta. Sannan sai na zo na yi Government Secondary School Sabuwar Ƙofa. Bayan na gama sai na tafi Kano State Polytechnic, inda na samu diploma a nan.
Na'am. To bayan diploma ya tsaya kenan, Aliyu bai ɗora ba?
Gaskiya dai.
To a daidai wannan lokaci an san yadda ake gwagwarmaya harkokin karatu. A ɓangaren diploma wani course ka karanta a taƙaice?
Purchasing and supply ne.
Purchasing and supply. Idan mai sauraro ya so, kamar me yake ƙunsa kenan, tunda don mu sanar da masu kallon mu a kai tsaye su san menene purchasing and supply.
Purchasing and supply harka ce ta yadda za ka siya abu ko yadda za ka siya abu ka shigo da shi, kuma kai ma ka samu ka siyar da shi. Duk yana cikin yana ƙunshe a cikin duk abubuwan. Maybe za ka siyo abu, za ka shigo da shi, maybe in shigo da shi daga waje ne, in kuma namu ne na nan cikin gida ma, maybe za ka je maƙotan jihohi dai ko dai wasu sassa da ke nan ƙasa.
Na'am. Me baka sha'awa yin karatu a kan purchasing and supply, ma'ana saya da kuma wato kai shi zuwa wani guri, da ma kai ma ɗin kanka kana sha'awa ka kai wancan ɗin za ka ƙara siyo wani. Ma'ana harkoki na kasuwanci, saye da siyarwa.
Ana ganin cewa duk mutumin da ya sake karatu, zan karanci ɓangare kaza domin na gama ina da burin zama wane, domin wane yana burge ni, don haka shi sa nake son zama kamar shi.
Haka ne. Da farko dai ba wannan course ɗin na yi tunanin yi ba. Kuma abubuwa suka kai suka kawo dai, ya kasance dole dai shi ɗin na samu. To kuma alhamdulillah na ji daɗin course ɗin, sakamakon kamar a wannan harka ta da nake ta business center. Misali, tunda harkar kwamfuta ne, computer business center, maybe kana yi, akwai harkar kwamfuta, akwai irin kamar photocopier haka, su DI, wata printer ce ita ma, da sauran abubuwa. To kana cikin wani harka kana yi, akwai wanda zai ga eh, wannan harka ce mai kyau, ta ba shi sha'awa, maybe zai same ka ya ce, da Allah kayan aikin nan in mutum yana so ya fara, da me ya kamata a ce ya fara, ko kuma kamar adadin kuɗi nawa zai sa ya ga ya fara abubuwan nan. To ka ya zo gare ka, kuma kai ma dama harkar ka ce, za ka yi ƙoƙari maybe ka ce mai, a to in kana buƙata ai abu ne mai sauƙi, za ka iya kawo kuɗinka, maybe ga iya abin da abin zai kake so yi, kuma kai ma kaga za ka ɗan samu wani abu.
Nan ana kallon cewa irin waɗannan kwasa-kwasai ba kasafai aka fi karantar su ba. A lokacin da ka karanta, a zuciyarka zuwa lokacin da ka fara karatu, kana ganin cewa kana da wani future a tunanin karatunka a lokacin, ko kuma sai bayan da ka gama ka gane cewa course mai muhimmanci?
Eh, gaskiya tun lokacin da nake yi na ɗan fara fahimtar abubuwa. Kamar yadda na gaya ma da farko, da ba course ɗin na so ba. To a hankali a hankali kana ɗan tafiya dai haka zo ka fara fuskantar eh, wannan course ɗin ma in ka tsaya ka dage a kansa, za ka yi ƙara ilimi a kansa, zai taimaka ma harkar kasuwancinka.
Na'am. Ana ganin cewa wannan course kusan yana da alaƙa da harkar transaction na kuɗi da kuma shiga da fice da kuma sarrafi da kuɗin al'umma, wato kamar ya goshi ne daga ɓangaren wato lissafin accounting. To amma ana ganin kai da kake ɓangaren wato abin da ya fi mai da hankali harkar printing, copy da sauran abubuwan da ya shafi harkar wato yanar gizo. Kana ganin wannan abin bai taɓa ɓangaren wato biyu ɗinka na zama wani ba?
A gaskiya bai taɓa min ba. Tunda ma'ana misali yanzu kaga a harkar purchasing and supply ɗin, kamar yadda nake business center ɗin nan, akwai abubuwa da nake shigowa da su sanadiyar wannan course na purchasing and supply. Maybe iya business center nake yi, zan yi photocopy, zan yi designing graphics haka, printing, general printing dai haka, da online haka application, duk muna yi. To amma wannan course ɗin ya taimaka min na ga cewar na ɗan fara shigo da wasu abubuwa haka, ina da ɗan jari, zan ɗan siyo kwamfuta haka na ajiye, zan ɗan siyo wani dai ɗan device dai haka wanda za mu dinga ɗan amfani da shi haka yau da gobe, maybe kuma za ka ɗan siyo paper haka ka dinga sararwa haka.
Bai ma'ana kayan kana siya kenan ta online?
Eh, mukan siye su online wani lokaci haka, so za mu duba mu ga yanayin abin da zai fi mana sauƙi.
Ana ganin sayan kaya ta online a yanzu da ake cikin wani ƙadami ana fuskantar ƙalubale. Ba ka gani wannan yana iya zama barazana?
A haka ne, ya danganta. Ka san da yake wani lokaci mutane ba sa bincike kafin su yi ƙoƙarin siyan kaya online, saboda akwai bara gurbin website haka da ake amfani da su. To in baka tabbatar da ingancin wannan website ɗin ba, to shine za ka iya faɗawa cikin wannan. Amma gaskiya masha Allah ana ƙoƙari, za ga mutane da yawa sukan siya abu online kuma ya zo musu inda suke, har inda suke.
To daga ba a dai kundari yadda muka fara harkokin na karatu, idan mun tsunduma cikin gwagwarmaya da galibi in ka ji an ce in ka ji wani ba banza ba. Duk mutum da ka ji an ce ya zama wani, ya kai wani matsayin matashi, ya dogara da ƙafarsa, har yana gwagwarmaya da ƙoƙarin ya taimaki wani ma, ya ɗaga ƙafar wasu, ya tallafa wa wasu, to ka tabbatar cewa ya sha ɓata dare, ya ɓata rana, sannan zuciya ta yi ƙuna kafin ya kai wannan matsayi. Wata irin gwagwarmaya wato Aliyu ya fara a rayuwarsa kafin a ce ya zo a yanzu ya zama ya tsaya da ƙafarsa yana harkokin kasuwa?
Eh, gaskiya an sha gwagwarmaya kam, tunda tun ina secondary school nake harka nan. Tun misali zan je makaranta na dawo.
A wace shekara kenan?
A 2009 na gama secondary school. To tun ina JS1 nake harkar business center. Na je makaranta na dawo na tashi, zan zo business center.
Haka lokacin da ba makaranta, kamar Asabar da Ladi haka, zan samu fito da sassafe, zan zo na shara haka, dan goggoge tebura haka da sauransu, na zo na zauna in jira tun ban iya ba haka. Kwastomomi sun zo haka, za mu jira su sai wanda ya iya ɗin ya zo. A hankali a hankali ma ina ɗan yi dai haka haka haka.
Na. A sanin kowa ne, ni mutum da kaji an ce yana yin wasu abubuwa, shi akwai wani ubangida da ya koya masa ko kuma wani waje wanda ya je ya biya kuɗi a koya masa? Shin ya abin yake?
Gaskiya ne. Wato ni gaskiya lokacin da na koyi harkar nan, ko kwabo na ba karɓa ba.
A gida ke ka koya?
Eh, a nan ba business center na shi. Akwai oganmu gaba ɗaya wanda ake ce mai Sadiq Computer a nan Zoo Road da yake business center sa. To gaskiya na ɗaya daga cikin yaransa, ya yaye ɗalibai ba adadi, kuma ko kwabonsu baya karɓa wallahi. Na ɗaya daga cikin ɗalibansu.
Wasu irin alaƙa ce tsakaninka da su da har yasa ya koya ma aiki ba tare da ko kwabo ba? Ana ganin cewa yanzu ko daidai da ɗinkin takalmi za ka koya, sai ka biya wasu kuɗaɗe da kuma ƙa'idoji da za a sanya maka sannan ka bi wannan dokoki kuma sannan ka amfana da wannan tsari.
Na farko dai gaskiya a ɗan unguwanmu ne. Muna daga alaƙa da shi ta kusa, kamar yaya ne a wurina. Kuma bayan haka ma gaskiya ko ba ni ba, tunda kamar yadda na gaya ma, ba ni kaɗai ba ne yaransa, akwai yaransa da yawa wanda masu sauraro in suna ji na sun san gaskiya nake faɗa. Ba wanda zai zo ya ce ya zo wajen Oga Sadiq Computer ya ce mai ga abin da za ka kawo, za mu yi tsada da kai, ga abin da za ka biya. Shi kawai babban burinsa a ce ya zo ya taimake ka, ka iya harkar nan don ka samu kai ma ka tsaya da ƙafarka kamar yadda kowa yake.
Kawo yanzu da lokacin da ka fara harkar abin, wato online na business center, printing, copy da sauransu, wani abu ne nan a duk lokacin da ka tuna da shi kake tunawa da Oga Sadiq kai tsaye a matsayin jigonka?
Gaskiya abubuwa da dama.
To kamar me da me kenan?
Abin da nake jin daɗi a kai na misali, ka iya abubuwa, kana faranta mutane da yanayin yadda kake gudanar da abubuwan, mutane suna jin daɗin services ɗinka. To har ila gobe, har ila yau ina jin daɗin wannan abu. Ina ganin cewar ba daban Allah ya taimake ni ta dalilin wannan ɗan tahalikin ba, da maybe ban kawo wannan lokacin ba. To in na tuna wannan abu ina jin daɗi kuma ina gode mai, ina mai addu'a.
Kimanin shekara nawa kenan da fara yanzu da fara zama kai da ƙafarka matsayinka na mai zaman kai?
Na kai shekara 10 yanzu. Na kai shekara 10.
Ma'ana wancan lokaci an san akwai ƙalubale ake fuskanta. Duk sa'ilin da aka ce mutum yana koyo a ƙarƙashin wani, yana fuskantar wasu challenge, kama daga wani ba a yaye shi yake guduwa ya je ya buɗe nashi, wani kuma za ka ga sai an yaye shi, amma fa sai an ba a bashi wasu abubuwa da ake nufi materials, kayayyaki. Har ƙa'ida an ke in wajen ɗinki ne sai an saya ma keke, an baka certificate, an kama ma shago. Shin yaya abin yake a ɓangaren ku?
Eh, ta ɓangaren mu, kamar yadda na gaya ma, kamar yadda ka faɗa ɗin, ana samun wa'anda ba sa iya haƙurin su ga sun tsaya sun koyi abin yadda ya kamata. Maybe suna ganin cewar su yanzu lokacin su yayi da ya kamata a ce sun tsaya da ƙafarsu, wanda ba haka ba ne ba. Ya kamata su ɗan jinkirta zuwa wani lokaci haka. To wani yana ganin ya iya, to ya za ka yi da shi? Ba ya ce za ka yi da shi, sai ya je ma a sauka lafiya. To kamar misali, kamar ɓangaren da kake cewa za a yaye mutum, za a ba shi kayan aiki da sauransu. Kaga yawanci wanda suka fi yin irin wannan, maybe a ce zuwa kai ka biya kuɗinka. Ka biya kuɗinka, to dalilin wannan abin duk za a duba a ga ɗan abin da ka biya, ko kuma a ce gwamnati ce ta shiga ciki, to shine yake ɗan zuwa da wannan tallafin. Amma kamar yadda na gaya ma, shi baya karɓan ko kwabo, shi babban burinsa ka iya. Kaga ba yadda za a yi a ce shi ba ƙarfi ne da shi sosai ba. Shi dai kawai gudunmawarsa da yake bayar ya koya ma aiki. Kaga ba zai koya ma aiki ba, ba ko kwabo, kuma ya ɗau kuɗi ko kayan aiki ya siya ma ba.
Ana ganin cewa duk sa'ilin da mutum ya iya aiki, yana buƙatar ya sai kayan aiki da zai fara practical ɗin aikin nan a zahiri. Ko yaya, wani irin ƙalubale ka fuskanta a wannan fanni?
Eh, gaskiya a ƙalubalen da na fuskanta lokacin da na iya aiki, na ta addu'a Kullum dare ba rana daga Allah ya taimake ni ma na samu jari. To wannan abin kullum yana ci min tuwo a ƙwarya, yau da gobe, yau da gobe, sai nake wata dabara. Haka ɗan kwastoma haka ɗin sun zo, ɗan abin da na samu haka, na ka ɗan ƙoƙari na ɗan saving haka, ɗan ajiye.
Ɗan ajiye.
Ɗan ajiye, ɗan tanada haka, saboda babban burina daga na ɗan mallaki wani abu. Ba lokaci ɗaya na mallaki kayan ba. Haka na ɗan samu kuɗi, na ɗan siya wannan na ajiye. Ɗan kwana biyu wani harka ya zo, na siya wannan na ajiye. A haka haka.
Har ka haɗa kayan.
Har na haɗa kayana.
A yanzu wato Aliyu ma'ana ya tsaya da ƙafarsa kuma yana harka, yana wannan aiki wanda ya koya wajen ubangidansa.
Insha Allah.
Yanzu a yanzu Aliyu yana da iyalai?
A cikin nabi.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bari mu je hutun rabin lokaci wanda muke tsaka da tattauna da wato Aliyu Abdullahi, matashin ɗan kasuwa a nan jihar Kano wanda yake harkar wato business center, harkokin wato cike-cike na harkokin intanet kama daga printing, copy da sauransu, wanda kuma ya tsaya da ƙafarsa har yake gwagwarmaya na ganin cewa ya taimaki wasu a wani fannin. Bari dai mu ɗan kurɓi ruwa, alabashi da mun dawo sai shirin ya ɗora.
Kasuwancin zamani. Shirin kasuwancin zamani shiri ne da hukumar gidan talabijin na Tozali ta ƙirƙira domin koyawa matasanmu maza da mata hanyoyin dogaro da kai domin gyaran gobensu. Shiri ne da muke kawo masana a fannin sana'o'i da kasuwanci domin ba da shawarwari da kuma koyawa al'umma hanyoyin da za su bi domin koyon sana'o'i, dabarun kasuwanci da kuma hanyoyin da za su bi domin inganta sana'o'insu domin dacewa da zamani.
Aka samu mutane da dama suna son kasuwanci, suna kasuwanci, amma ba su san menene kasuwanci.
Ƙananan ƙananan sana'o'i duk in ka haɗa shi za ka iya sa technology a ciki, fasaha a ciki. Ƙila kamfanin ka kai mai website.
Za a kowace littafi man ka ɗauko akwai kitabul buyu'i, wato littafin kasuwa. To sai ka karanta, kasuwancin nan ba wai karya ba ne.
Ka je kasuwa ko da jarinka na 50,000, akwai abubuwan da mutum zai yi da yawa a gidan shi, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare da jarin 50,000.
Wanda ke so ya kasuwanci ya yarda cewa kasuwanci yake so ya yanzu.
Haka zalika shirin na koyar da sana'o'in da zamani ya zo da su domin samun ƙwarewa da kuma shawarwari daidai da zamani. Muna kawo muku shirin kasuwancin zamani a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 da mintuna 30 na yamma, sai kuma mu kawo muku maimacin shirin a ranar Asabar da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30. Ku kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin muhimman batutuwan kasuwanci domin dogaro da kai. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci ta cikin wani shirin wanda tun kafin mu je hutun rabin lokaci kun je da muka tattauna da shi kansa wato Aliyu Abdullahi, matashin ɗan kasuwa a nan jihar Kano da yake gwagwarmaya harkokinsa na harkokin business center, ma'ana harkokin intanet da ake yi na wato cike-cike na online da sauransu, printing da duk graphic da sauransu, wanda kuma kimanin shekaru sama da 15 yana wannan gwagwarmaya, wanda kuma a yanzu ya zama ogan kansa. Wanda Ali, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan mun tafi kai tsaye a cikin gwagwarmaya da muke tattauna da kai, a iya cewa Aliyu ya fara foundation ɗin zama mai gida?
Eh, insha Allah. Abin ai a zuciya yake, kuma kana ta addu'a Allah ya kawo lokacin. Ba za ka yi gaggawa ba, komai a hankali ake bin sa. Kuma yadda muka fara da wannan sana'a haka a hankali a hankali kana ɗan tashi haka kai wani mataki. To haka ya kamata kai ma ka bari dai ka dai sa a zuciyarka dai kana so kai. Kana addu'a Allah ya taimake ka.
Na'am. Yanzu a wani lokaci shin Aliyu kamar yaushe yake ganin cewa zai shiga daga ciki?
To, wannan Allah kaɗai ya ba kansa sani.
To idan muna da adalci, a yanzu ana ganin cewa dai sa'ilin da mutum ya taso yana gwagwarmayar kasuwa, yana da wasu buri da yake so ya cimma, kama daga ina son in zama wane saboda ya kafa kasuwa kala kaza yana samun kuɗi, ni ma na so in zama shi. Wani buri Aliyu yake da shi a harkar kasuwansa ta printing da sauran abubuwan graphic da yake?
Gaskiya yanzu abin da yake zuciyata yanzu, babban burina, daga na fara fita haka irin mashina haka na zamani da aka shigo da su. Za ka ga abubuwa na zamani da aka shigo da su an ci gaba. A maimakon da da ake yi manual, za ka sha wahala. Misali kamar a Za ka yi printing hoto a kan riga haka ko a kan takarda haka kamar ta
A4.
Kamar takarda, kamar leda haka ta invitation, maybe an gayyace ka walima haka, irin wanda ake rubuta "thank you" haka da sauransu.
Na gane.
Da kaga ana yin manual, duk da dai yanzu ma ana yi. To amma yanzu akwai injina wanda kawai haskawa za ka yi ka ga hoton abu ya fito a jiki. To ire-iren wannan abubuwan kuma burina na ga duk wani zamani, duk wani ci gaba in ya zo, daga ina ɗaya daga cikin waɗanda suka shigo da wannan abun don mutane su ringa amfana, ana sauƙaƙa wa mutane haka da sauransu.
A ɓangaren karatu da kai, shin ka wasu shawarwari ko kuma wasu kance wasu dabaru ka samu idan an haɗa da ɓangaren da kake a yanzu da ya bambanta da abin da kai karatu da shi? Wani alfahanu ka samu a wannan fanni?
Ɓangaren karatu?
Ka yi karatu a ɓangaren purchasing and supply, kuma kana harkokin abin da ya shafi wato printing da sauransu. Idan an haɗa shi, shin ka samu akwai wani ɗan synergy tsakaninsu?
A sosai ma kuwa, a sosai ma kuwa. Kamar yadda na gaya ma, kamar da nake harkar printing ɗin, kamar yadda na gama magana yanzu cewar burina na ga na ɗan fara fita haka, ni ma ina siyo mashina haka da sauransu. Kaga ɗan wannan ilimin na ɗan wannan course da na purchasing and supply, ai zai taimaka min sosai na gudanar da wannan abubuwan na shi ka siyo abu ka shigo da shi haka.
A galibi a kowane lokaci, kamar mai gidanka da ka ce Abubakar, wanda ya koya ma kasuwanci na wanda har ka kawo wannan matsayi a yanzu.
Abubakar Sadiq Kwamfuta.
A yanzu idan ya ce ka koma gurinsa ka ci da kasuwa, za ka koma? Ma'ana ka koma ƙarƙashinsa?
Eh, shi ma ai babban burin sai ga duk wanda ya yi ko kuma duk wanda ya ci gaba ya ta ci gaban nan. Har gobe za ka je ka same shi akan wani abu da ya shige ma gaba a matsayin sa na oga. Ka gane? Kuma zai ƙara ma haske a kai, zai taimaka ma. Amma shi ma ba zai so a ce ka dawo ƙarƙashinsa ba.
Ai bi ma'ana, idan ya ce yana buƙatar ka dawo cikinsa, ka zo ku yi aiki tare.
Eh, zan dawo ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren ba zan dawo ba. Ma'ana ba zan dawo dindindin kamar yadda da nake yaransa. Kawai sai dai abin da na samu ko abin da ya ce da ni tukunna shi za a yi.
Nan a kowane lokaci idan wani abu ya shige maka duhu, kana tuntuɓar shi ka nemi shawara?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, ina samun sa. Wani abun ma kai tsaye zan je na same shi, ce mai ga abin da ake so, ga abin da ake so, zai ce to ai kaza ya kamata ka yi. Wani lokaci ma zan ce a oga, to ai kai oga ne, wannan aikin sai kai abin ma kawai, ni sai na je in kamo wasu abubuwa.
Bayan Sadiq, kana da wani wanda kake ganin cewa shi ne nan kamar allon rantsuwa da kake ganin cewa ka kamo kwatankwacin kamar sa?
Gaskiya dai a yanzu dai shi ne.
Babu.
Babu.
To idan mun kalli wasu ƙalubale ake ganin wato Aliyu ya fuskanta tun daga farkon harkokinsa na fara harkar printing, karatu zuwa yanzu, wanda idan ya tuna yana jin ɗaci a rayuwarsa na wannan wahalar da ya sha a yanzu.
Eh, ƙalubalen gaskiya da na fuskanta a lokacin, wani lokaci kamar yadda na gaya ma, ina zuwa makaranta, ina zuwa business center. Wani lokaci zaka je makaranta ka dawo a gajiye gaba ɗaya, ka rasa me yake ma daɗi. Maybe kuma ka je gida za a ce ma ka tafi wurin sana'a. To duk sai na ji gaba ɗaya an takura mun, bana jin daɗi. To amma kuma ban san gata ake mun ba. To wannan abin in na tuna wannan abin yana yi min zafi sosai. A ce ka taso daga makaranta baka huta ba, kana so ka ɗan je bal haka da ɗan sauran abokananka haka da sauransu. To in na tuna wannan abin gaskiya bana jin daɗi, da kuma irin fitowar sassafen nan, ka zo ka yi shara, ka yi goge goge, ka yi goge, ka yi sai rinƙa tunanin ni ban da wani aiki sai wannan abu. To ashe ban san yana ɗaya daga cikin koyo da ake yi ba.
Na'am. To idan mun kalla, duk sa'in da ka ji ƙalubale akwai wasu nasarori da aka cimma. Wasu nasarori ko kuma wasu buri ne da kake da shi bayan ka koyi sana'a a yanzu ka cin musu, wanda kana idan ka tuna da wane ya koya min kaza, sannan a yanzu ina matsayin wani ƙadami, ina jin daɗi ga wannan sana'a taka da ka koya ka samu?
Eh, akwai abubuwa gaskiya da dama, kamar yadda a baya na ce ma, mutane za ka zo ka musu aiki za su ji daɗin sabis ɗinka. Sanadiyar kuma ka tsaya ka koya ne, ko kuma shi mai gidan naka ya jajirce ya nuna ma abin da ya kamata ka yi.
Bi ma'ana, a yanzu kawo yanzu harkar kasuwarka, wani buri kake da shi na zama babban ɗan kasuwa, ko kuma wanda kake ganin cewa idan ka kamo shi ka kai makura a harkar sabgoginka na wato intanet?
To, yanzu dai muna ɗan dai ta bin abubuwan a hankali. Muna ɗan ta bin abubuwan a hankali ne, tunda abin da yake ƙasa da shi za ka yi amfani. Ma'ana irin situation ɗin da kake ciki shi ya kamata ka fuskanta. Saboda in kana ya kamata dama zuciyarka ta rinƙa tunanin cewa ya kamata kai wani mataki, maybe ka je ɗaya kai ɗaya ga zuwa kai ɗaya ga wani kuma ka fi shi ma. To amma a yanzu dai wannan a zuciyata nake wannan lissafin. To wani lokaci ba za ka fito kana ta surutun kaza kaza.
Idan aka ce ka ba da shawara ga matasa, musamman a yanzu waɗanda suke ganin cewa yin fara sana'a daga ƙarama ta zama babba a matsayin wahala ce, in na gama karatu kawai in je in rubuta application in tura wa hukuma, gwamnati, organization, company domin na samu aiki, wani shawara za ka ba su?
Eh, gaskiya shawarar da zan bayar a nan shine mutane gaskiya su daina wannan tunanin sosai yanzu. Lokaci ya yi da mutum ya kamata ya tsaya dogara da kansa. In ka yi karatu kuma kana kasuwancinka, Allah taimake ka a kasuwarka. In ma wani ma'aikatan ne ko wani kamfani ne, akwai opportunity da zai iya zuwa sanadiyar wannan ɗan experience ɗin naka da kake da shi a wurin sana'a da ɗan karatun da kai zai iya zuwa. To amma ko bai zo ba dai, ai kana sana'anka kana yi, kuma wasu ma za su ci a ƙarƙashin ka. To a dage dai sai an yi haƙuri, wasu ƙalubale dai dole dai sai an shanye su gaskiya, saboda ba wanda ya cika.
To a ƙarshe, wani kallo kake wa mai gidanka a matsayinsa wanda ya koya ma aiki a yanzu?
Ai kallon da nake mai ba ɗan kaɗan ba ne ba.
A kasan akwai wanda suna kallon yau mai gidana, ana kallon sa a matsayin wani matsayi na uku na rayuwata bayan mahaifi, mahaifiya, sai shi ne ya koya min sana'a, saboda shi ne ya gina min rayuwa daga inda nake tunani, daga tunani na ƙarami zuwa tunani babba.
Gaskiya a ɓangaren sana'a dai da shi ne na farko. Shi ne nake gani har gobe, kuma ana ta mutunci, ana gaisawa.
A ƙarshe, a kullum ana ganin cewa yau na taso na kai wani, gobe na kamo wani, jibi. Sannan a ƙarshe, shawarwari da za ka bayar ga al'umma ta yanzu wanda suke ganin cewa duk sa'ilin da mutum ya taso yana buƙatar ya kai wani matsayi, to akwai wasu ƙalubale da ya fuskanta. Idan mutum aka ce ya ba da shawara a rayuwar jama'a ta yanzu, wani shawara za ka ba mutane?
Eh, a shawarar da zan bayar cewar gaskiya sai dai ka toshe kunnuwanka, saboda wani lokaci magana takan daƙusar da kai. Maybe mutum ya nuna ma cewar wahala kake ta yi, har yaushe za ka kai ɓangare kaza. To sai ka toshe kunnuwanka, ka yi haƙuri, ka ta addu'a. Dole ƙalubale sai ka fuskanta gaskiya.
Na'am. To duka duka iyaka abin da ya samu kake muta cikin wannan shiri na Zauren Matasa a madadin hukumar gudanarwa ta Tozali TV International da ke birnin tarayya Abuja, wato Maimuna Wai Abubakar da ta ɗauki nauyin wannan shiri, da kuma babban bakon nan wato Aliyu Islama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To da shi ɗan da muka kasance kimanin rabin sa'a muna tattauna da shi akan wannan wato faɗi tashi da gwagwarmaya da ita rayuwarsa. Sai kuma ni Abdullahi Muhammadu da na jagoranci shirin da tallafin ɗan uwa abokin aiki wato Musa Shehu da ya tsaya kuma ya tace mana wannan shiri. Nake muku fatan alkai da fatan za ku sake biyo mu a wani makon domin jin wani sabon shirin. Bisalam.